Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu bibiyan mu, masu kallon mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi min tariq Lazraq, sai ɓangare riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya, sai ɓangare na biyu bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu na tajwidinsu da bambance-bambance da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma daga bakin gwani Baba Gana Ibrahim da riwaya ta Warshi Annafi min tariq Lazraq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin gwani Baba Gana Ibrahim. A yanzu za mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Malam Aram Suleiman Mu'adh Ɗantata. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Suleiman Mu'adh ɗan Tata. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza massan nasa durrun, idan wata cuta ta samu mutane, da'aw rabbahum munibina ilaihi, sai kaga suna kiran ubangijinsu suna komawa zuwa gare shi. Kamar yadda muka ce munibina ilaihi, wato raji'una ilaihi, suna masu komawa zuwa gare shi, tsantsanci ibada da addu'o'i zuwa gare shi cewa Allah ya tsamar da su daga cikin wannan jarabawa da suka shiga ciki. Wannan kuma ɗabi'an 'yan adam ne. Mutum baya tunawa da Allah sai idan ya ga mafi yawanci 'yan adam kai, musamman wannan zamani za ka ga duka ana shagalta da abubuwa na duniya na ɓarna na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum baya ma tunawa akwai Allah subhanahu wa ta'ala sai in wata jaraba ta zo masa. Idan ma mai kuɗi ne karayan dukiya ta zo masa ko rashin lafiya, a nan ne za ka ga ya zo yana salloli, yana za ka dinga ganin shi sahun gaba, sahun farko a masallaci, yana nema a taya shi cikin, a sa shi cikin addu'a, yana koma ma malamai da kuma sauransu ɗaliban ilimi, wanda a farko da lokacin da yake ganiyan ji da kuɗinsa ko kuma wato ji da mulkinsa ko kuma ji da baiwan da Allah ya masa, yana ganin waɗannan su ba su ma kai matakin da ƙila zai iya maida masu da sallama ba ko da sun masa. Amma jarabtan tana zuwa ta wurinsu kuma zai dawo yana neman su taimaka masa da addu'o'i da kuma wato kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. So saboda haka wannan ɗabi'a ce ta da dama daga cikin 'yan adam, wato mutane. Thumma idza adhaqa minhum rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Idan wannan cutan ta tafi, sai kuma ni'iman ta ƙara dawo masa, sai ya koma ma aikata laifuffukan da yake tun daga shirka ɗin da kuma saɓa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyakfuru bima atainahum. Lalle mun yi bayani a can cikin suratul Ankabut. Wannan lamun ɗin wasu malamai suna cewa aqiba ce. Aqibar su, ƙarshen abin da zai kasance masu irin aikata wannan shine kafirci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suna kafirce masa akan ni'iman da ya masu. Amma a wajen abin da aka kaddaro musu litta'lil ne, wato liyakfuru bima atainahum, tunda sun siffantu da wannan siffan, domin haka ɗin, dalilin haka ɗin za su kafirci zai same su na butulcewa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Fatamatta wa Allah yake cewa ku ɗan ji daɗi kaɗan wato na duniya, fa sawfa ta'lamun, da sannu kuma za ku sani. Am anzalna alaihim sultanan, ko mun saukan masu da wani dalili ne ko hujja ko lasisi, fa huwa yatakallamu, wanda yake ba su izina haka yana musu magana, bima kanu bihi yushrikun, da abin da suka kasance suna yi na shirka. Wa idza adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha, idan muka ɗanɗana ma mutane wasu ni'ima ta rahama ko ta jin kai, sai kaga suna farin ciki. Shine fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan, wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun.
Idan kuma wato wani abu mai muni mara kyau ya same su, bima qaddamat aydihim, sabida abin da hannayen suka aikata. Wannan min babu itlaqil juz'i wa iradatul kulli, alqa'ida al-ma'rufa inda ahli al-balagha wal lugha, shine an yi itlaqin wato hannaye amma ana nufin gangan jikinsu. Idan sun je sun aikata wani laifi mai muni, wa idan tusimu sayyi'atun, idan saboda sanadiyan hannunsu wato munana ayyuka da su aikata da kansu da hannayensu da gabansu, idan wani abu mara kyau ya same su ko wata jarabta Allah ya jarabce su, idahum yaqnatun, sai kaga suna yanke tsammani ga Rahman Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma abin da aka fi son mumini, dukkan halin da zai shiga ciki na jarabawa na abin nan, kada ya yanke tsammanin samun rahma Allah subhanahu wata'ala, tunda Allah ya yi bayanin haka: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mutum baya yanke tsammanin rahma Allah subhanahu wata'ala. Duk laifin da mutum zai dimo ya koma ma Allah subhanahu wata'ala yana neman afuwa da gafara, to insha Allah ta'ala idan yayi taubatan nasuha wadda Allah ya bayani, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, inda ya dawo ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, to kuma yayi kyakkyawan tuba da sharuɗan tuba da malamai suka yi bayani a wajen guda 5 zuwa 6, kamar yadda su Sheikh Salih Al-Uthaymin suka kassama su suka kai su har gida zuwa 6, to insha Allah Allah zai karɓi tubarsa kuma zai iya samun rahma Allah. Amma na taɓa ganin wani wanda shi ya aikata zunubai da yawa, sai yake kawai tsammani ya ce ai shi kawai ɗan wuta ne, har yake cewa shi saboda laifuffukan da ya yi ya tsammanin da yake ko da wutan jahannama za ta cika ko ta window, sai Allah ya tura shi cikin wutan jahannama. To kaga wannan akwai ban mamaki a ciki. To ba a son irin wannan munana zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu je hutu na rabin lokaci, yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tsaya ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idahum yaqnatun. Allah ya ci gaba da cewa awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, shin ba sa gani gani wanda yake na basira, wato na tunani, na sani cewa anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, Allah yana yalwata arzikinsa, wato yana buɗe arzikinsa ga wanda ya so daga cikin tarikai, wato mutane, sannan ya ƙuntata wannan ni'ima ko arzikin ga wanda ya so. Shi yasa shi arziki wato kamar aro ne. Allah yana ara ma mutane ne arziki, ya ga shin za su yi abin da ya cancanta ya dace ko kau. Idan ya so kuma ya ga mutum zai takabburanci, sai ya ƙwace wannan ni'iman da ya masa ɗin. To haka al'amari yake, wato shi yasa Allah ke cewa wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. To saboda haka Allah yake cewa haka ɗin duka yana yi ne, shine wanda yake da iko haka, amma saɓanin sa babu wanda zai iya haka. Inna fi dhalika al-ayati liqaumin yu'minun. A cikin haka ɗin da Allah yake yi, wato akwai ayoyi ga mutane wanda masu hankali masu son yin imani sai ya ƙara masu imani, sai su yi imani sanadiyan haka. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Ta ɓangaren abin da ya shafi a hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen riwayoyin, ga su kamar haka. Da Allah yake cewa idza massan nasa durrun da'aw rabbahum. Wannan durrun da'aw rabbahum al-ikhfa ne al-haqiqi wanda mun sha bayani a kansa. Munibina ilayhi thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Wannan izharul halqi ne. Rahmatan idza. Mun yi bayani cewa duk inda aka samu nunin ɗaurariya ko kuma wasu guda biyu, fatatai ne ko kasartai ne ko dammatai ne, sai bayan su aka samu hamza ko ha'un Ko ha ko ainun ko kha ko gha, waɗannan ana kiransu harufan al-izharul halqi. To ana so a bayyanar da nunun a wannan hali. Rahmatan idza fariqun, rahmatan idza. Ana kiran wannan izhari halqi saboda haruffan duka suna fita daga makogwaro ne, kamar yadda muka yi cikakken bayani lokacin da muka yi bayanin makharijul huruf. Idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun liyakfuru bima atainahum. Mun yi bayanin ire-iren kalmomin nan, ana son a jawwada su. Bima atainahum haka ake so a karanta. Wannan maddul jaiz ne wanda Warshi yana jan haraka shida, Hafsu kuma huɗu. Fatamatta'u fa sawfa ta'lamun, ta'lamun haka ake so a karanta. Ba a so a baiwa ainun ƙarfi ana a ce ta'lamun har abin nan sauti ya yanke. Wannan lokacin da muka yi bayanin sifatul huruf mun yi wannan bayani cewa ainun tana cikin lin Umar, wato tana da sifa bainiya wanda ba a yanke sauti gaba ɗaya wurin karatunta, kuma ba a tafiyar da shi gaba ɗaya, tana tsakiya. Fasaufa ta'lamun, ta'lamun haka aka fi so. Ba a so a ce ta'lamun. Idan aka yi haka an ba ta sifa na shidda kenan, wanda Ibn al-Jazari ya ce wa baina rikhwin wa shadidi lin Umar wa sab'a ulwin khussa daqtin qid hasar. Am anzalna alaihim sultana, alama ana son bayyana da ta sultana. Wannan izhari ana kiransa lam al-ism, lam al-ism. Fa huwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Ba a cewa kanu bihi yushrikun, la, kanu, wato saboda ai madi ne, kamar yadda muka fassara ayar. Wa idza adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim. Wannan al-iqlab ne wanda mun yi cikakken bayani akan sa da yanda ake yin sa. Bima qaddamat aydihim, akwai an-naqlu a nan, bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Amma a Warshu bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun, yana da sila a nan, silatu mimil jam'i, wanda mun ce inda aka samu mimun wadda take nuna jama'a sai aka samu hamzatul qat'i ta zo bayanta, to ana jin mimun ɗin nan haraka shida, kamar yadda gwani Baba Gana ya karanta bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Mai karatun farko gwani man Suleiman shi kuma ya ce bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun, wato ya izharu shafwi. Shi yasa Shatibi ya ishara hukuncin wa min qabli hamzil qat'i silha li warshihim, wa min qabli hamzil qat'i silha li warshihim wa askanha al baquna ba'du litakmula. Wannan shine dalilin silatu mimil jam'i ga Imamu Warshu. Awalam yarau, yana karanta awalam yarau anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Wannan da mun yi bayanin waɗannan hukunce-hukunce shirye-shiryen da suka gabata. Wannan yu'minun, wannan an samu hamza ɗaurarriya kuma ta zo fa'ul lil kalima, saboda haka yana karanta da ibdali yu'minun, wanda shi ma mun sha yin bayani akan ibdali na Warshu. Muka ce ka'ida yana yi ne yayin da hamza ta zo da ɗauri kuma ta kasance fa'ul lil kalima, sannan idan mai damma abinda ya riga ya ta damma ce a maida ita damma, in kasra ne a maida ita ya, a maida ita wawun, in kasra ce sai a maida ita ya'un, in kasra ne, in fata ne a maida ita alif. Wannan shi ne in banda kalmomi uku da muka yi bayani wanda suka zo ainul lil kalima, wanda wa walahu fi bi'rin wa fi bi'sa warshuhum wa fi dhi'bi warshun wal kisa'i fa abdala. Wannan mun sha yin bayani, nan ne kawai yake ibdalin ainul lil kalima. A ya'yan uwa masu bibiyan mu kuma masu sauraron a darussan da suka gabata ko shirye-shiryen da suka gabata, mun ɗauko bayani akan maqtu'i da mausuli a cikin Alƙur'ani mai girma, wato kalmomin da aka rubuta su a haɗe a cikin Alƙur'ani su ne mausulai, da kuma wanda aka rubuta su a rarrabe. Muka ce asali kalmomin Larabawa wajen rubutawa suna rubuta su a rarrabe ne, ina fata an gane, in banda kaɗan daga ciki suka haɗe su suka idghamin su. Muka ɗauko bayanai inda muka tsaya a kalmar amman assasa bunyanahu. Muka ce a yau insha Allah ta'ala idan muka zo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Wannan kalma da muke gani a allo, gashi mun zo da allonmu kuma a rubuce mun rubuto wannan kalmar. Idan muka duba amman a nan, za mu ga cewa wato ta zo a me? Gashi ta zo a rabe, am daban sai man daban, wadda ta zo cikin Suratu Tauba da wadda ta zo cikin Suratu Fussilat. Wannan amman asasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khair ala shafa jurfin harid fanhara bi fi nar jahannam. Farkon aya, afa man asasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman asasa bunyanahu ala shafa jurfin, ita ce wannan aya. Sai wannan amman ya'ti aminan yawmal qiyama i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Sai ta huɗu, amman yakunu alaihim wakila, ita ce ayar wa man ya'mal min amman yakunu alaihim wakila ha antum haula'i jalaltum anhum fil hayati dunya, a cikin Suratul Nisa. Amman yakunu alaihim wakila, idan muka lura za mu ga am daban sannan man daban. Sai cikin Suratu Safat, fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqana, amman khalaqana. Idan muka lura waɗannan wanda suka zo a haka, wato am daban sai man daban, su ake kira maqtu'i. Idan aka ce maqtu'i shine wanda aka rabe su, wato mafsulai. A am a wajen rubutu an rubuta ta arabe, sannan man da man ɗin nan da rabe arabe guda hudun nan, to su ne wanda suka zo a rabe a cikin Alƙur'ani mai girma. Fa'idan sanin kalmar amman wanda aka rubuta su da wannan sifa, wato am daban sai man daban, shine idan mutum yana karatun Alƙur'ani yayin da a numfashinsa ya yanke, ko kuma in za a masa ikhtibari, zai iya tsayawa a kalmar am ɗin nan ta farko, sai ya ce am. Idan zai tashi sai ya ce amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin. Haka wannan amman ya'ti aminan yawmal qiyama, zai iya tsayawa a mimun ta farko sai ce am. Amma wanda suka zo a haɗe, kamar cikin Suratu Yunus, wannan gashi mun rubuta ta ana, amman la yahdi illa an yuhda, amman amman. Idan muka lura za mu ga wannan mimun ɗin a haɗe suke, da kuma amman khalaqa samawati, na akwai ɗigo, amman khalaqa samawati wal ard. To waɗannan idan mutum na karatun Ƙur'ani, idan ya zo cikin Suratu Yunus, wal hal min shuraka'ikum man yahdi ila al-haqq qul illahu yahdi lil haqq afaman yahdi ila al-haqq ahaqqu an yuttaba'a amman la yahdi. To nan ko da numfashin mutum ya yanke, ba zai tsaya am ba, sai dai ce am, sai dai tsaya amman, amman, ba zai tsaya am ba, saboda wannan ba arabe suke ba, sai dai tsaya amman, dole amman. Amma a waɗannan guda huɗun nan zai iya tsayawa am. Ina fata an gane. To waɗannan guda huɗun wanda suka cikin Suratu Tauba da Fussilat da Nisa'i da Safat, su ne suka zo rabi a Alƙur'ani, kalmar amman a rabe. Amma dukkan Ƙur'ani sauran inda ka samu kalmar amman to a haɗe suke, idan ka cire guda huɗun nan na farko. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.